Akwai wani dakta, mutumin Shinkafi ne. A program ɗin da su Barista Audu Bulama suke yi, Bulama Bukarti, da shi da Nasiru Zango, da waye ma ɗin, Jafar Jafar, da kuma wani dakta da suka gayyato ɗan Shinkafi, banda wancan satin da akwai wani wamban Shinkafi ya fito ya faɗi yadda yanzu yankin Shinkafi take. Ina ganin kamar jiya suka yi program ɗin ko? Jiya suka yi program ɗin. Maganar da mafashin baki sun gayyato wanda yake ɗan yankin ne kuma yana ciki. Maganar da muka daɗe muna ta faɗa wa mutane, suna ganin ko kaman wasa ne. Cewa wannan rigingimu da kaga an fara su, suna da mabda'i na farawa. Akwai lokacin da aka fara su, sannan akwai abin da ya farar da su. Lokacin da muka zo muka fara maganganun nan wata 6 da ya wuce, mutanenmu wasu ma wanda suke zauna a gabanmu, an da ka buɗe za ka fara, wani sai ya zage ka, ya maka maganganun banza, ya yi waye ya waye, wani ma ya jingina ka ga ta'addanci. To yanzu a binciken da aka yi fa, idan ba yankin Shinkafi ba inda Turji yake, babu fa inda yake zaune lafiya ba. Kuma ba wai gwamnati ba ce ta neman musu zaman wa, a'a, su ne mutanen yankin. Bala'i ya bala'i, aka je aka samu Turji, aka ce to mai girma Turji, ƙwarai haka ya faɗa ɗin dukkan da aka fi da shi, ya ce inda zai ga Turji yanzu ba yadda zai haka zai ce mai yallaɓai. Ya ce mai girma Turji, kai ɗan yankin nan ne, mun san ka, ka san mu, to a ji ya kamata a yi sulhu. Ya ce shi ma ranar da yake jira Allah ya kawo kenan. A cikin bayanan da ya yi, ya faɗi cewa asalan mutanenmu Hausawa 'yan sa kai su suka fara ɗaukar makami suka kan mai uwa da wabi akan Fulani. Sai da ta kai a bayanan da shi Turji ya ce an samu wajen da yanka mutane ake a Shinkafi, kuma ba mai magana. Da ya koro zance, sai da Barista Audu Bulama yake ce mai wannan maganar da kake faɗa, ko fim ne aka shirya, to za a ce wannan wani mahaukaci ne ya tsarawa. To ballantana fa abin da shi wancan daktan yake ba wai a fim ba ne fa, abin ya faru da gaske, irin yadda kawai aka yi kan mai uwa da wabi akan Fulani, da yadda yake faɗa cewa a gaban shi ya ga ababen da aka yi ma wasu Fulanin, da wannan abin da aka yi shine abin faye reacting ya je ya dawo, su ma suka ɗauki makami suka halatta jinin kowa da kowa. To yanzu ga damuna ta yi, ana so za a koma ina? Gona. Yanki da yawa mutanen gari sun tare, sun ce Bafulatani ba zai shigo gari ba, don ya faɗa daga cikin condition ɗin da aka yi na sulhu shine a bar Fulani su shigo su yi harkokinsu, su yi abin da suke so. Ya ce ma'anar abin da suke so, duk wata hurɗa da suke ta siye da siyarwa a cikin gari, kada kowa ya sake wa taɓa su. Kenan ashe wannan zaluncin shi ya haifar da wannan wa matsalar. Daga nan su kuma aka a ciki yake ba da labarin cewa akwai yankin da aka yi alkawari da su cewa daga cikin sharaɗin duk wanda yake baƙo ne, in za a shigo da shi ya kamata su san cewa baƙo zai shigo. Ɗan sarkin garin ya je ya ɗauko wani baƙo ya shigo da shi, shi Turji bai sani ba. Kawai yana zuwa suka yi kicibis da shi, wannan fa wai abokin shi ne, likita ne, sun yi waye waye. Ce to ai ba haka muka yi sharaɗi da ku ba. Ya ce wancan baƙon yana kallo, ya ce kai matsa gefe, ba ta shafe ka ba. Kawai nan take ɗauko bindiga ya aika shi lahira, shi kuma baƙo ya baza da gudu ya je ya kai labari. Ya ce to ya za mu? Ba yadda za mu yi, dole mu yafe musu su yafe mana. Ya ce in ma ba ku yafe ba, ya ce gida ne kuna ku bakwai, an kashe mutum biyu, saura mutum nawa? In ba ku zo an zauna an yi sulhu ba, matsalar nan a tsayar da ita, to ragowar biyar ɗin da suka ƙare su ma mai zai faru? Zuwa za a tsayar a ƙarar da abu. Saboda haka mutane ku fahimci wannan matsalar. 'Yan sakan nan da ake ɗauka, ko da akwai nagari a cikinsu, To mutanen banza sun riga sun yi dominating ɗin harkar nan, sai ya zamanto abin da ake kawowa na ɓanna a ciki ya fi me, ya fi gyara. Amma tabbas, ko kana so ko baka so, ko ka yadda ko kakka yadda, ko ka aminta ko ka aminta, abin da muka yi ta faɗa kenan. Kuma yau da gobe gashi tana gasgata mu, ba ƙaryata mu take ba. Cewa wannan matsalar, abin da ya ta'asisinta, wallahi zalunci ne haifar da shi. Kuma wanda duk aka zalunta, sai ka zo ka zauna da shi, ka bashi wa, ka bashi haƙuri. Idan an bashi haƙuri, sannan daga baya sai a zo a yi me, a yi wacce za a yi. Duka wanda ya je ya saurari firan zai ji ababen da suka tattauna ƙarƙashin waɗannan matsalolin na tsaro. Kuma ya faɗi cewa in dan maganan yaƙi da su abu ne wanda yake yana da wahala. Ɓangaren gwamnatoci akwai matsala, ɓangaren kaza akwai matsala. Kun ga ba gwamnati ba ce fa ta saman musu da solution fa, su ne a karan kankin kansu mutanen yankin suka saman ma da kansu wa solution, mafita. To yanzu binciken da aka yi fa a damunar bara da ta wuce, a yankin Shinkafi kaf, a yankin ba inda aka samu ake yanzu ba, ba inda ba ake da zaman lafiya in ba yankin ba fa. Nan kaɗai ne fa yake zaune lafiya ba. Da wannan zai nuna maka ku fahimci, wala wanda duk suke tunzura ku suna zaune a cikin gari suna cewa a yi me, sai an yaƙi, ba su san bala'in da ke faruwa ba a ƙauyuka ne. Yanzu na faɗa na ce akwai wata mata a nan ɗan gane, ƙauye ne a Katsina, nan ne inda garin mahaifin matana yake. Akwai tsohuwar da ta zo ta zauna gidana sati 2, sanda take can kullum ana yawon asibiti da ita, jini ya hau. Ashe bala'in tashin hankali ne yasa jini yake hawa. Wallahi tana zuwa gidana jinin ya daina hawa ba tare da zuwa asibiti ba. To malam, kullum da daddare zaka ji ƙaran bindiga, rayuwa ta koma yadda ka san alkiyama. Kuna kwana a gida ɗaya, kuna tare da mutane, in magariba ta yi sai dai a wawwatse a tafi kwana. Ni ba zan faɗa ma ina zan kwana ba, kai ma ba za ka faɗa min ina za ka kwana ba, saboda ban yadda da kai ba. Muna gida ɗaya, ka in faɗa ma tiyo, kai ma in foma ne, ka je ka ce ai wane ya kwana guri kaza. Sai fa a bazama fa, wannan ya yi can, wannan ya yi can, wannan ya yi can, wannan ya kwana a can, sai fa da safe za a sake dawowa a haɗa gida ba. Asibiti ake faɗa min a garin, duk irin bala'in rashin lafiyar da yake damun, in aka ɗauke ka daga safe, in yamma ta yi, ko ƙarin jini ake ma, ko ƙarin ruwa, ko mai ake, dole a je a cire ka a asibitin a kai ka wani guri ka kwana, da safe a dawo a ɗora daga inda aka ɗa. Dan Allah, wannan bala'in, saboda wani ba shi yake cikin wannan bala'in ba. To yanzu garin hankali a hankali mutane suna nan suna watsewa. Ni kaina na faɗa na ce akwai wanda aka kama yana da alaƙa da mu, kusan watan shi 2 a hannunsu, kafin azumi da bayan azumi, sai kwanan nan aka sako shi. To masifa ce Allah ya jarraba mutane da ita ta hanyar wani zalunci da wasu suka assasa. Yaya za a yi ai maganin matsalar nan? Shin yaƙi ne zai kawo ta? Yanzu kwanan nan na san kun ga wani bidiyo da aka kashe ma wasu sojoji 'yan uwa a wannan rigiman. Ga kabari sun haƙa wajen za su rufe 'yan uwansu, ga su suna zaune suna kuka. Nawa ne yanzu ake ba sojojin nan da suke shiga fitinan nan albashi? Albashin nan fa ko buhun shinkafa bai siya ba. Kuma kuna cewa a haka sai an yi me? Sai an yaƙi da albashin da ko buhun shinkafa. Ai abin da Professor Usman ya faɗa kenan, ya ce a haka ƙarya ne, ba a shirya magance mai ba, magance matsala. A ƙasar da za ka ɗauki jami'in tsaro ka bashi bindiga, ka bashi albashin da a wata ko buhun shinkafa ba zai sai mai ba. Su jami'an tsaron ai sun sani. Yasa na faɗa nake cewa kuɗin da ake ba su akan hanya, kawai inda matsalar take a wasu guraren su mayar da shi dole duk wanda ya zo su yayi mai sai ya ba su. Amma wallahi in mutane za su ba su bisa ga daɗin rai, ba tambaye su suka yi ba, ni ba tambaya ta suke ba, kuma duk wanda suke tafiya tare da ni sun sani kuɗi nake sawa a mota in zan yi tafiya. Duk inda aka je ba su tambaya ba, zan ci a sauke gilashi a ba su. To uniform ya ɗau rana, ga mutum a tsaye. Shi yasa za ga wani in ka mai kuskure sai ya ƙara bala'in a kanka. Ga wani allowance ɗin da aka turo shi aiki, wani ya riƙe, ga albashin wata ya ƙare, ba tabbas zai samu. To ba dole koya ya kame ganganci ba ya ƙare bala'in a kanka, kuma ga wuta a hannun shi. Haka ba ka gani, tunda shi kansa uniform ɗin in ya ɗauki rana zafi yake ƙarawa.
Wala malam, jami'an tsaro suna ƙoƙari, sai dai in baka sani ba ne shikenan. Ni wala ba su suke tambaya ta ba, ni nake ba su. Kuma ba wanda ke sani cewa dole sai na bayar dole. Amma muna kallon abin da ake bayarwa da yanayin yadda abubuwa suke, da kaga wasu kasan cewa suna buƙatar ka taimake su. Kuma jami'an me? Jami'an tsaro ne. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa bihadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khair.